Da ma kana gashi ya cika fal ta kaza, kuma yayi maka albaksu, ya tauye maka. Wani kuma dama kwanan bai kai asalin kwano ba, bai bugo shi ta ƙasa ba, normal yake, kuma zai cika maka, bai rage maka ba, amma kwanon dama ɗan ƙarami ne, in an cika maka bai yi ba. Masu aunan hatsi, mutumin ƙauye zai auno hatsinsa daga ƙauye kwano 10, idan aka zo sai a samu kwano 8.5 ko kwano 9. Oh, bayan a ƙauyen kenan, wai saboda gudun ka a zo a samu short, bayan ya auna kwano 10 sai ya ɗan kamfato haka, ya ɗan ƙaro a hakan, sai ya zo a samu kwano 8.5 ko 9. Saboda shi wannan yayi wata hikima da wata katuwar kwano. An gane ko? Shine allazina izaktalu ala an-nas yastawfun. Idan dai su za su auna daga gurin mutane, malam, sai ya cika. Wani cikawan ma malam haddana da na mugunta. Na kawo dawa zan sayar ma wani, wallahi in kaga awon da yake bayan wannan din, bayan kwanan ya cika fa, daga asalin buhun da na kawo, bayan na kwanan, hannunsa da yake riƙe kwanan, hannun ma sai ya ciko da dawa, sai ya ciko hannun ma haka. Kuma dattijo ne, makocina ne. Wannan ganin girman nasa yasa ban yi magana ba, ya auna a haka. Bayan ya gama iya cikawansa fa, wallahi hannunsa da yake riƙe da kwanon ma, hannun ma sai ya ciko haka. Kaga hannun fa daga bayan kwano yake, to hannun ma a ciki. Duk dai wannan wai a yi mun kisan mummuke. Wani kuma mai sai da manja ne, shi kuma mai sai da manja kwalaba ce, ba dama ya bugu kwasanta ko za ta fashe, ba dama bai cika maka ba, saboda kana gani da idanka. Kuma kwalban nan zubin su ɗaya ne, ba dama ya samu maka ƙaramar kwalba. To in ka sai kwalba, bai wuce ka sai rabin indagi ba ne, domin sauran duka jawa ne. Asalin manjan yar kaɗan ce a ciki, ya saka jawa, zai haɗa da kamu na koko, ya gauraya maka. Shi yana ganin ya cika maka a zahiri ba, to shi ma bai cika maka ba, saboda ya zalunce ka, ya baka koko, za ka je ka ta zubawa a miya, kana shan miyar koko. Malam, hikimomin zalunci a ɓangaren ma'auna da yawa suke. Malam, ana sai da gero kowane kwano ɗaya a cikin kasuwa, inda mutanen ƙauye sun shigo Potiskum, ana sai da kowane kwano ɗaya ₦500 misali. Shi wanda ya sayar sai ya saya ɗin, sai ya sayar 600 shi in ya dole zai ci riba ai. To shi sai je can bakin gari wajen kwanan Allah ya isa, talakin rukuban ake ce masa, talakin rukuban. Kaka, me a wani gero ne dai a yanzu gero ina gero, in ka sai gero ma ka shiga gari da shi, malam, sai ka wuni ba wanda ya saya. Da ƙyar suke sayan gero nan 450. Kuma aka ma sai na je yin malis in samu da kawai ki wuce. A'a, to yanzu ita ta ji an ce in ya shiga garin ma da ƙyar ake saya, kuma hakan ya ce mata 450 ake saya. To yanzu ko 400 dai ka saya mana, sai ta sayar masa a 400. Kaga yanzu in zai zo sai 600, ya samu ₦200. To wannan haramun ne, ya cuce ta tun kafin ta shigo gari. Manzon Allah ya haramta aje a tare mutanen ƙauye daga bakin gari kafin su shigo gari. Annabi ya haramta wannan. Ku bari sai sun shigo kasuwa, sun ji farashin kasuwa, kin nan ku saya. Yana daga cikin zaluncin da ake yi, buhu. Mallawan, na jin kai baka kasuwa, baka sani ba. To mu kuma muna samun labari, na fi ka hanyoyin samun labari ne. Buhun, malam, an ce ana iya dafa buhun. Wallahi wasu a dafa buhun, malam, yadda za a dafa wani dan wake ko a dafa buhun, saboda zai matse in yi ruwan zafi. To amma idan a sanya masa kwano 40, yanzu kwano 35 ma kawai za ga buhu a cike. Kana ce, kai, buhun nan ya cika, malam, kai, durin gona ne. Sai ka sayo, ashe kwano 35 ne. So sun dafa buhun. Yana daga wannan zaluncin masu cikuman. Cikuman wannan ɗan ƙarfin da ake soka shi a buhu, ya soka a buhun can, sai zaro wake zuwa nan, yake nan sai masa kat kat kat, wai ya gyara gurin.
Da cinikin bai yi ba, bai ce fa ga wakenka ba fa. Kun fahimci maganar? Bai ce fa ga wakenka ba, barka da zuwa. Sai sake zuwa wancan buhun, kafin yamma ya tara wake sha kaɗai ka guda aljihunsa. Kaga shi wannan gidansa ai ba za a yi matsalar wake ba, na miya dai kyau. To wannan zalunci ne. Duk wanda ka saka cikuman ka zaro wakensa, ciniki in yayi, to dama wannan wanda ka ɗaibo da wancan wani ai sun zama naka. Ciniki bai yiwu ba, to malam ga wanda cikuman ɗin nan ya ɗebo, sai ka mayar. Duk wannan zalunci ne. To akan wannan kadai ya kai Allah ya halakar da al'ummar nan. Amma Allah sun yi mana afuwa. Kuma fa bai tsaya iya nan ba, duk abin da ake auna shi isa yana nan ko har shayi, har shayi yana ciki, shi ma sai an cika shi, sai an cika kwanon mene, kofin shayin nan sai an cika shi. Yawa galawan shi ma nan sai an cika shi. Akwai abin da kuma kun sani, in an ce a cika, ba cika shi har baki shine cikansa ba. Yanzu kaman kai ma kofin shayin a cika maka har baki a miko maka, ai sai ka sai rage, saboda gurin karɓa kaɗai ma zai zube tangal-tangal, zai bata ka kai ma. To cika shi ba ana nufin ya zo har baki kamar cikon gari ba ne, a'a, cika shi daidai wa daida, amma ka zuba ɗan tol a ƙarƙashi ta can ƙasa. To wannan dukan su haramun ne. Allah ya kiyaye mu. Yana daga cikin cika mudu da awo abin da malamai suke yi su ma. In aka baka kuɗin addu'a sai baka yi addu'ar ba, to kai ma ka shigo ciki. Ko kuma za mu yi shigan Alkur'ani ne sai kai rabi baka yi rabi ba, ka shigo ciki. Kana addu'a ka ji ya ce kul huwallahu kafa 11, baka yi kafa uku ba sai ce alam nasara da iza ja'a. To za ka bar wancan din ne ka dawo alam nasaran? Ka fara alam nasara da iza ja'an, sai ce maka kursiyu da laqad ja'akum da ilafi, kuma ko alam nasaran baka gama ba. Allah sai an gane. Liman idan yayi ruku'i, Allahu akbar, ana son ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi akalla sau uku. Wanda liman bai kamata ya zama iya sau uku ma zai yi ba, yayi kamar sau biyar, saboda na bayan su samu damar yin guda uku. In liman ya ce a iya guda uku zai dago, na bayan sa wani ba zai samu ukun ba. Dan haka sami Allahu akbar, kana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau ɗaya, ka fara na biyun kawai sai ka ji liman ya ce sami Allahu liman hamidahu. Duk ya shigo wannan babin. Ke in takace muku, Sayyidina Umar ya ce li kulli shay'in wafa'un wa tabfifun. Kowane abu ana iya cika ma'auninsa, ana iya ragewa. Kowane abu in ka cika ma'auni ka yi daidai, baka cika ma'auni ba ka shiga cikin mutanen Annabi Shu'aibu. Don haka kenan kowa akan harkarsa sai ya gyara. Allah ya gyara mana. Don haka wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'afaw fil ardi mufsidin wattaqul ladzi khalaqakum. Ku ji tsoron Allah wanda shi ya halice ku, wal jibillatal awwalin, shine kuma ya halicci halittun farko gaba ɗaya, al khaliqa, halittun farko duka Allah shine yayi su. Jibilla ana nufin halitta, kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala walaqad adalla minkum jibillan kaseeran afalam takunu ta'qilun. Me yasa kuke bin shaydan alhali walaqad adalla minkum jibillan kaseeran, ya halakar da halittu da yawa daga cikin ku, afalam takunu ta'qilun, har yanzu ba ku zama masu hankali ba, ku gane shaydan ku daina bin sa. Don haka Allah ya ce shine ya halicce ku, ku ji tsoron sa bayan ku kuma shi ya halicci kafin kuma duk wata halitta. Qalu inna ma anta minal musahharin.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Qalu sai suka ce inna ma anta, lalle kai Shu'aibu, minal musahharin, kana cikin waɗanda an sihirce su, muna ganin ba a hayyacinka kake ba. Yanzu Shu'aibu, dan hikimomin nan da muke muna samun kuɗi wanda iyaye da kakanni muka gaji haka, yau rana a tsaka kai zaka ce mu daina? Suka ce a salawatuka ko a salatuka Ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu Shaibu, dan wannan sallolin da kake yi su ne suka sa wai ka umarce mu mu bar abin da iyayenmu ke bautawa, wai mu kuma Allah ɗaya, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, wai mutum kar yayi abin da ya ga dama a dukiyarsa. Dukiyar fata mu ce, me yasa ba za a ba mu dama kowa abin da ya ga dama yayi ba? Kai Shu'aibu, innaka la'antal halimur rashid, lalle kai wawa ne. Shine ma'anar innaka la'antal halimur rashid. Innaka la'antal halimu, lalle kai mai hankali ne. Ar-rashidu, kai shirye ne. To ba zahiri suke nihi ba. Eh, ba a ce lalle kai wawa ne, baka da hankali. Eh, to ba shi haka ake nihi ba. Kamar na taba jin Malam Isa yana wa'azi. To ini kuma ina cikin masu sauraro. Ka san Malam Isa wani lokaci in ya saka masu kuɗi gaba, yadda ka san Malam Sabiu Gwambaja ko kuma wani Azra'ilu aka turo ko wani abu makamancin haka. Fa fa fa, sai na jin wani yana gefe, wani ce wannan da kake kallon shi wallahi bai da kuɗi ne. Wani mai tireloli ya ce wallahi bai da kuɗi ne, shi ma yanzu da zai samu kuɗin wallahi yi zai yi. Ana wannan sai in ce Alhaji a raga da wannan yau gaza kuma yake nan, sai labarin kuma sai ya ɗauke kawai, an yi the end takurin kus. Dama da an san ina nan da ba za a yi ba. Don haka suna kallon wannan rashin hankali ne. Da Shu'aibu yana da kuɗi, shi ma da sai ya yi. Shi ya ga jarinsa ɗan kaɗan ne. Wato shi sa mu masu manyan jari muna ɗan hikimomi, mu samu wannan kuɗi na riba mu sai taliya, mu rage mata kuɗi, tunda muna da kuɗin da za mu sayo taliya. Shi bai da kuɗin sayowa, sai ya zo ya ce mana haramun ne ko? To wallahi rashin kuɗi yake sa shi haka. Wai misali nake bayarwa da abin da mu ma muke yi a yau. Yana da kuɗin zai je ya sayo taliya ya karya, ya sayo sabulu ya karya. Ya te wato kai da kasa ya ka taimake shi gurin cin riba. Kun yi at-ta'awunu 'alal ithmi wal udwan. Sannan da ya je ya siyo kuma ya siyo riba, shi da ya yi riba da wanda ya sayar masa arban, da kai da ka taimaka masa gurin sayan taliya, dukkan ku Allah ya tsine mu. La'ana Allahu riba wa akilaha wa mu'kilaha wa katibaha wa shahidaha. Ribar kanta Allah ya tsine mata, mai cin ribar Allah ya tsine masa, mai taimakawa gurin a ci ribar Allah ya tsine masa, mai rubutawa an rubuta cinikin riba Allah ya tsine masa, wanda aka yi a gabansa ma Allah ya tsine masa. Sai ya zama da ya karya taliya kuma kan kace da wannan taliya ta yi sauƙi, sai ka sai katan guda. Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kar ku taimaki junanku gurin sabon Allah da wuce gona da iri. Allah ya kiyaye mu. Don haka Annabi Shu'aibu shi kuma sai ya ce wallahi ba haka ba ne, ya ku mutane na, ku sani baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Riba yar kaɗan da za ku samu tafi alkhairi in har kuna da imani. Ka samu riba kaɗan wallahi tafi ka samu mai yawan da babu albarka. Sheikh Abubakar Tureta yana gaya mana, ya ce abin da yasa kasuwanci baya karyewa a Kano saboda ba sa kyashi, ba sa hasada. Ba ana nufin ba sa yi gaba ɗaya ba, duk mutane kowa na hasada, amma ma'ana sun fi mu bi a sannu da jan mutane. Mutum in ya buɗe kasuwa a Kwari, ya buɗe shago, ƙaton shago, ga atamfa, ga zannuwa, ga yadika kala daban-daban. Akwai wanda a ɗauke shi aiki a shagon, shi aikinsa kawai ya sa ido akan masu zuwa suna cinikayya ne, saboda wani zai zo ya sata. Aikinsa kenan, idan ya tashi za a biya shi. Akwai wanda shi kuma ɗan shago ne mai sai da kaya. Akwai wanda yaron shago ne, amma za a bashi atamfa 100 ya fita ƙofar shagon nan ɗaya, ba wani guri ba. A ƙofar wannan shagon zai zo ya ajiye, kuma daga shagon ya ɗebo kayan zai zo ya ajiye a ƙofar shagon. Duk mai zuwa Kwari ya san ana yi. To in aka zo ne, sharaɗin da za a sa masa guda ɗaya ne: kai ba za ka ba da sari ba, za ka baka atamfa 100, wani 200, kai ba za ka ba da sari ba, guda ɗaya ɗaya, biyu, uku uku za ka sayar. Amma wanda ya zo sari kuma ka ce mata kai ba ka ba da sari, ya shiga ciki.
Idan mutum ya takura sai ka bayi sari a tamfan nan, kai za a baka misali 5,000 ce a tamfan, to za a baka sari a naira 4,500. Kai duk a tamfa ɗaya da ƙasar kana da naira 500, amma ba za ka ba da sari. Idan mutum ya matsa ya ce zai sara a gurinka kuma, to sai ka ce masa a'a, kai ba mai sari ba ne, kai mai ɗaɗɗaya ne. Sharaɗi shine ya shiga cikin shago. Da ya shiga shago gurin Alaji, idan sari zai yi ko dubu nawa yake buƙata, Alaji zai sayar masa. Idan ya ce yana buƙata guda ɗaya, Alaji zai sayar masa 5,500 ne. In ɗaya yake so ko biyu, 5,500 ne. Kaga ya baro irin wannan atamfar a ƙofa, an ce masa 4,500, ya ce kai, ashe na ƙofar ma ya fi. Shi fa Alhaji a shago ba zai ce baya sai da guda ɗaya ba, kuma yunta ba zai ce maka ba na sai da ɗaya ba. Oh, ɗaya kake so? Eh, to ɗauko mana wanda eh 5,500 ne kuɗinta, irin ta na baro a ƙofa fa. Kaga zai jefar da na shago ya dawo ƙofa ya zo ya saya a 4,500. Afwan, a 5,000, a 5,000 zai zo ya saya. Don wancan an bashi sari a naira 4,500, don haka zai sayar 5,000. Amma an ka shigo shago zai ce maka 5,500. Kaga kai, daga nan zuwa ƙofar shago kawai ƙarin 500, sai ka koma can ka saya. Alhaji ya taimaki yaro, yaro ya taimaki Alhaji. Don haka yaron nan mai atamfa 100, kafin faɗuwar rana ya sai da 100n, ƙila ya dawo ya ƙara. Idan aka tashi kasuwa zai samu Alhaji, dama an rubuta duk abin da aka bashi, zai balance a Alhaji. Kaga kowace atamfa ɗaya ya samu naira 500 biyar. In ya sai da 100 a wunin, yana da naira 50,000. Shi kuma Alhaji dama shi ya san farashin da ya saro daga China ko daga Dubai ko daga Holland ko daga Kaduna ko daga wani guri ko wanda aka buga a Kano, shi ya san farashin kayansa. Don haka a kowace atamfa ɗaya a 4,500 ɗin zai ƙara cire naira ɗari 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 a kowace atamfa. Wannan kuma ihsani ne, sai ya ƙara masa. Kaga wannan yaro ya samu gurin kasuwa. A nan Potiskum, in ka sai atamfa 50 daga shagon Alhaji, kace za ka ɗaura ƙofar shagonka a shagonsa, wallahi ba zai yadda ba. Zai ce za ka kashe masa kasuwa. Kuma yadda ka saya a shagonsa guda 50, in ya sai maka 4,500 a matsayin sari ba, to kuma in mai sayan ɗaya ya zo gurinka cewa zai shigo mana nan, nima ina sai da ɗayan, nima muna sai da ɗayan, kuma sai ya sayar masa a 4,500 ɗin, bai ƙara ba, balle ya taimaki kasuwar na waje. Haka Annabi Shu'aibu na cewa baqiyatullahi, ku samu riba yar kaɗan da Allah ya bar muku, khairul lakum, ita tafi muku alkhairi, in kuntum mu'minina, in kuna da imani. Sannan da kuke cewa wai ni ma ban da ƙarfin jari ne, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba fa ina nufin ni in hana ku, ni kuma in je na nemi jari, ni ma in je in saro taliyar in karya a sirri in samu cash ba ne. A'a, ba saba muku zan ba. In uridu illa al-islaha mastata'at, ina son na kawo gyara ne gurgudun hali. Amma ku sani a wannan hanya ta kawo gyara, wa ma tawfiqi illa billah, Allah shi kadai shine zai bani dacewa. Dan haka Allah ya ce, Annabi Shu'aibu ya ce musu, suka ce masa inna ma anta minal musahharin, kawai an maka sihiri ne baka hayyacinka. Wa ma anta illa basharun misluna, kuma kai ma fa mutum ne irin mu, da ka samu wannan kuɗin tsaf zaka je ka yi. Wa in wannan in ɗin nan mukaffafa ce min thaqila, wato asalinta tana da ƙarfi, sai aka yi mata takhfifi aka ce wa in. Wasmuha mahzufun, kuma isminta ismu inna din kenan an shafe shi, asalinsa shine wa innahu wato nazunnuka, kuma lalle yadda lamarin yake muna zargin, muna tsammanin kai wallahi kai innal lamin lakazibina, kana cikin makareta, duk abin da kake faɗa ƙarya ne. Don haka in ba ƙarya ba ne, me suka ce?
فاسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Da haka Shu'aibu, in kana son mu yadda ba ƙarya kake ba, fa'atsid alaina kisafan, to ka sauko mana da wani yanki na gajimare daga sama ya faɗo ya ƙona mu. Ah, to in an riga an ƙona ku kuma, to ta ya za ku gane gaskiya ne tunda ku riga kun mutu? Madadin ku ce in kana so mu gane gaskiya ne ka kawo mana wata aya, wata alama da za ta sa mu gane, amma wai fa'atsid alaina kisafan minas sama, ir a yanko mana wani yanki na sama ya faɗo kuma mu mutu. In kun mutu kuma magana ta kare. An gane ku? To kisafan ana iya cewa bisukuni sin, a ce kisfan minas sama. Ana iya cewa kisafan shine wa fathiha, ay fataha, ay qid'a, wani yanki na sama ya faɗo akan mu minas sama, daga sama. In kunta minas sadiqin, in ka kasance cikin masu gaskiya, fi risalatika, cikin wannan manzanci naka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya daga hannun Sayyidina Ali, yace man kuntu maulahu, duk wanda ya san ni shugabansa ne, fa haza aliyun maulahu, to ga Aliyu, Aliyu a matsayin shugabansa yake, kowaye shi. Duk wanda ya yarda ni Annabi Muhammad shugabansa ne, to ga Aliyu ma shugabansa ne. Wani kafiri a lokacin ya musulunta ba, sai ya zo ya ajiye a bar hawarsa daga can, ya ce ya Rasulullah, kai ne ka zo muna bautan Lata da Uzza da Manata da Hubal, ka ce mu dawo bautan Allah ɗaya, muka yadda. Muna zaman mu lami lafiya, kace kullum sai mun yi sallah sau 5, mun yadda. Kullum za mu ci abinci lokacin da muke so, ka zo kashe mai azumin Ramadana, mun yadda. Daga dukiyarmu ma, dukiyarmu ma bata tsira ba. Duk wanda dukiya ta shekara kata sai ya cire wani abu ya ba wa wani, mun yadda. In mun yi noma ma, muna gama aikin gona kace mu cire wani abu bayar, shi ma mun yadda. Yanzu duk wannan bai ishe ka ba, sai ka ɗauko ƙaninka ka fifita shi a kanmu kuma. Duk wannan bai ishe ka ba, sai ka ɗauko ƙaninka wanda mu mun fi shi girma, shi ne ya fi mu. To don haka, in kana haza huwal haqqa min indika, ya Allah, wannan abin da Muhammad ke faɗa in dai gaskiya ne daga gurinka, to fa amdir alaina hijaratan min sama, Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama mutu. Kaga wannan akwai wuta ce. Kai mana ruwan duwatsu mu mutu, ko kuma a wai itina bi azabin alimin, a kawo mana azaba mai raɗaɗi. Shine Allah ya ce sa'ala sa'ilin bi azabin waqi, mai roƙo ya roƙi aka masa azaba mai aukuwa. Wannan azaba kuma Allah mai ce lil kafirina laysa lahum dafi', ba wanda ya isa tunkuɗe wannan azaba daga kafirai. Min Allah, azaba daga Allah, zil ma'ariji, wanda ke da guraren hawa. Wannan mutumin ya juya kafin ya isa gurin dokinsa inda ya baro, har tsawa ta sau daga sama cike da duwatsu, an nike shi ya mutu, an yi shi wuta ta ƙone shi duka. Don Allah ya ce lil kafirina. Ku fahimci maganar, lokacin da ya zo fa a musulmi ya zo yayi wannan tambayoyi na gantsaranci wa manzon Allah, kai tsaye Allah ya fidda shi daga musuluncin, ya ce lil kafirina laysa lahu dafi, saboda wannan tambaya. To kun ga yayi daidai da irin wannan, suka ce in dai da gaske ne to fa a cikin alaina ke safa mina sama, to kawai a kawo mana wani yanki na sama ya kashe mu. Annabi Shu'aib ya ce a'a, ai ba sai mun kai ga wannan ba. Kala ya ce rabbi a'lamu bima ta'malun, Ubangiji na ai yafi kowa sanin abin da kuke aikatawa, kun fa yujazikum bihi, zai sakan ka muku da shi in kun cancanci azabar baki mun roƙa ba ma. Wa kazzabuhu, sai suka karyata shi. Allah ce fa akhadhahum azabu yawmi zulla, wato azaba ta ranar inuwa ta kama su. Yan uwa, mu ji tsoron Allah fa. Allah hanyoyin azabarsa suna da yawa. Kaga na maruzu, duk abin da ya da Annabi Ibrahim ta hanyar sauro Allah ya halaka shi, sauro.
Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbi an atahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, ce kai ni ma ana uhyi wa umiitu. Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na yana kashewa yana rayawa, ya ce to ai bai fi ni ba kenan, ni ma ina iya kashewa in raya. A je gidan fursuna a kamo mun mutum biyu. Aka kamo mutum biyu, ce a sare kan wannan. Aka sare, ya ce kai kuma tafi abinka. Ya ce ka gana kashe wancan na raya wannan, sai mai kuma ubangijin naka ya iya bayan wannan? Annabi Ibrahim ya ce inna Allaha ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi. Wani Ubangiji na yana fito da rana daga gabas ne ta fada yamma. To tunda kai ma mai iko ne irin sa, taka ranar ta fito daga yamma ta fada gabas. Nan fa buhitar da zai kafara, kafiri ya rikice babu amsa. To duk wannan kangarar tasa da sauro Allah ya halaka shi. Allah na da runduna malam, dan ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To sai ga wayannan mutane suna cewa ai mana azaba daga sama ir inda gaske ne. Sai Allah ya jarrabe su da zafin rana. Zafin rana mana, in ɗaki ka shiga ɗaki zafi, rufin ɗaki ina ne. Ana nan akwai wata bishiya da suke bautawa, ita ce aika ɗin, bishiya ce da suke bautawa. Malam sai Allah ya turo gajimare, sai gajimare ya yi ƙasa kusa da bishiyar. Malam guri ya haɗe da inuwa ya turnike, wani ya je ya huta ya ji sanyi a wannan gurin, sai ya zo ya ɗebe iyalansa gaba ɗaya, ce kai ga can matsera. Aka tare wannan guri, wane yaya? Ya ce hai muka mun huta. Malam kafin ka ce kwabo, jama'ar gari duk an cika a gindin wannan bishiyar. Dama ita ake bauta mata, kuma ga gajimare ya zo kashe haba, ga abin bautar mu ta kare wuta ba mu sanyi. Ashe Allah tare su yi a gurin saboda kada a sha wahala. Yan muminan suna can gefe, wayannan ai musu kwamɗe a gama da su. Allah ta fa akhadhahum azabu yawmiz zulla, azaba ranar inuwa, da inuwan Allah ya halakar da su. Yanzu kai in ka ji rana ba inuwa zaka nema ba, to inuwar ma ɗaya ce daga cikin rundunonin Allah. In ya ga dama sai halakar da kai da inuwar. In ka ji kishin ruwa, ruwa zaka nema ka sha. In ya ga dama da wannan ruwan zai halaka ka, ba wanda ya sama goba ba komi, kawai sai ruwan ya kware ka shikenan. To ganin dama Allah kenan. Ai hiya sahabatun, Allah ya turo girgije ga jamare, azallatuhum ba'da harrin shadidin asabahum. Azallatuhum tayi masu inuwa ba'da harrin shadidin, bayan zafin rana mai tsanani, asabahum da ya same su. Da aka fa'amdarat alaihim naran, ana cikin jin sanyi sai ta kawo musu ruwan wuta kuma. An ƙarshen zafi ke da zafin rana ake ji, an zo an fake a inuwa, sai ta kama musu kuma ruwan wuta. Ina fa'amdarat alaihim naran fahatarqu, gaba ɗayan su suka ƙone duka. Innahu kana azaba yawmin azim, lalle wannan azaba ce ta yi ne mai girma. Dama Annabi Shu'aibu yi musu wannan gargaɗi ba su ji ba, sai Allah ya ce
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan abin da aka wa mutanen Annabi Shu'aibu la'ayatan, wallahi akwai aya mai nuna ikon Allah madaukakin sarki. An gane ko? Sai dai matsalar ita ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan mutane wato ba sa yin imani. Allah subhanahu wataala ce qul unzuru ma za fi samawati wal ard, ku yi duba ku kuma dubawa me a cikin sama da ƙasa. Ku duba ga gajimare, ga wata, ga tauraro, ga ita kanta sama, ga iska, ga sarari, duk abin da ke saman nan ayoyi ne inji Allah. Sannan ku duba ƙasa, ga ku mutanen, ga mutane, ga aljanu, ga mala'ika, ga bishiyoyi, ga ruwa, ga tsuntsaye, ga dabbobi, dukkan su halittun Allah ne. Kai in babu ruwa ba za ka iya rayuwa ba, sai ana tonon rami, an yi gaba biyu ko uku, sai a je a tadda kwado a can. Kuma ka san dai kwado ya fi ka buƙatar ruwa.
Shi kullum a ruwa yake, sai a je a same shi inda babu ruwa kuma. Wa ake riƙe shi a wannan gurin? Wannan duk ayoyin Allah ne yake cewa mu duba mu gani. Sai dai ina, wa ma tughunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yuqinun. In ba Allah ya nufe ka ba, sai ga ayoyin birjik kana gani, amma ba za su yi maka maganin komai ba. A madadin kaji mutanen Annabi Shu'aibu an ce kawai tauye mudu suke yi, ba sa cikawa mutane ma'auni. Ka sai kwano ɗaya bai cika ba, ka sai kaza bai cika ba, ka sai buhu bai cika ba. Wannan yasa Allah ya halakar da su. Madadin ka ɗauki aya da darasi da wa'azi ka ce tunda haka ne bari ne in fara cikawa, baka ɗauki wannan aya. Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan akwai aya. Sai dai mutane wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan su ba masu imani ba ne. Kamar da Allah ya ce walau wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, yawa yawan mutane koda kana so ba za su imani ba, za su yi. Kuma yanzu kaga ga wa'azi mun ji abin da ya faru da zamanin Annabi Shu'aibu. Cikin mu nan akwai masu sana'ar awo, masu sai da fulawa, sai da gari, sai da hatsi, sai da wake, masara, auna soko, auna wake, auna auna auna. A yanzu zai ji inda koma ya kamata na gyara, amma yana tashi daga nan shi kenan ya manta. Hanzala sahabin manzon Allah ne, ya zo gurin sayyidina Abubakar ya ce ya Ababakrin, na faƙa Hanzala. Ya ce ni Hanzala munafiki ne. Abubakar Siddiq ce a'a, munafiki, to me munaficin da kai? Ya ce wallahi in muna gurin manzon Allah, in yayi mana wa'azi, fa yuzakkiruna bil jannati wan nari, annabi ya nuna mana ga aljanna ga wuta, hatta ka anna ra'ayil ayn, yadda ka san muna kallon su ido da ido, kowa ya zama salihi a gaban annabi. Amma in muka tashi muka bar gurin manzon Allah, afasnal amwala wal azwaja, muka je muka rungumi matanmu da dukiyoyinmu, sai mu manta duk abin da manzon Allah ya mana, kamar bai mana wa'azin ba. Ni dai haka nake ji a raina, don haka ina jin duk yanda aka yi ne munafiki ne. Shi ya kai karan kansa da kansa gurin Abubakar, kaga ko ya zama mumini. Dan Allah ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, na rantse da rai mai zargin kansa, shi da kansa yake kallon shi na banza ne. To Allah ce na rantse da wannan ran. Abubakar Siddiq ya ce to ayin haka ne ba kai ne munafikin ba, ni ma munafikin ne. Wallahi ni ma munafiki ne, dan yanda ka faɗan nan ni ma haka ne. Shin da aka muje gurin manzon Allah mu kai karan kanmu da kanmu, mu munafikai ne, a san yanda za a yi a roƙon mana Allah. Ga gurin manzon Allah, ya Rasulullahi, mu fa munafikai ne. A'a, to kaga ai mai cewa ne munafiki ne ma kaga ba munafikin ba ne. Shi munafikin ba zai faɗa ba. Me munafikin da kuka yi a Rasulullahi? In muka zauna gurinka kana mana wa'azi, kana mana ga aljanna ga wuta, kamar muna kallon su, amma wallahi daga mun barka mun koma gurin mata da 'ya'ya da dukiya, komai mantawa muke da shi. Manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu ke tafin ikonsa, law annakum tadumuna ala ma antum alaihi indi, da a ce yanda kuke guri na kun zama na Allah, kuna hango ga aljanna ga wuta, jikinku ya ɗau wa'azi ɗin nan, da a ce bayan kun bar guri na ma a hakan kuke. Annabi ce la safahatkumul mala'ikatu fi furushikum wa ala duruqikum. To kana tafiya mala'ika zai tare ka ya baka hannu ku gaisa, saboda ka zama babban bawan Allah. Kai ko kana kwance akan gado sai mala'ika ya zo ya baka hannu kun gaisa, saboda kai babban bawan Allah ne. Wani lokaci kuma sai ka haɗu da Malam Anas wannan, in kana wannan yanayin kina, sai ya baka hannun ku gaisa, kuma wallahi ba Anas ba ne, mala'ika ne. Wallahi mala'ika ne. Dan mala'ikan ba wai zai fito maka asuba ta mala'ika ba ne, mutuwa zaka yi. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Kana kallon san mutuwa zaka yi, sai ya fito maka asukan Malam Kamisu, Malam Musa, Malam Ibrahim, Malam Jafaru, a haka zai fito wanda ka sani ku gaisa da shi, alhalin da mala'ika ku gaisa. Saboda in aka yi wa'azi kullum kana zama kan wa'azi. Dihiyatu ibn Khalifatul Kalbi, sahabban manzon Allah, annabi ya zo ce kun ga Dihiyatu ne? Kace ya Rasulullahi, ai yanzu Dihiyatu ya wuce ku har ma ya mana sallama yanzu. Su wai Dihiyatu suka gani. Annabi ce ba Dihiyatu ibn Khalifa ba ne, ai mala'ika Jibril ne.
Ya yi shige irin na Dihiyatu ibn Khalifatul Kalbi ne. Kenan ashe mala'ika na shiga ya canza kama ya ɗau sifar ɗaya daga cikinmu. To kada wai ma'ana kar wani ya ce to ah, ta ya zan ga mala'ika? To za ka iya kallon mala'ikan ma kai baka san mala'ika ba ne. Wai wannan yana ta addu'a cewa Allah ya sa ya ga Annabi Isa, Allah ya sa ya ga Annabi Isa. Ya shiga ɗakin yana ta buga addu'a, yana ta buga addu'a, Allah ya sa ya ga Annabi Isa. Sai Allah ya turo masa Annabi Isa. Shi kuma yana addu'a wai baya yankewa. Allah ya turo Annabi Isa, aje a yi sallama da mai gidan nan yayi bako. Ya ce kai aje a gaya masa addu'a nake yi. Yayye ce addu'a nake sai to shikenan, to yara ku je ku gaya masa cewa Isa dan Maryama ne ya zo su gaisa. To tunda yana addu'a ya shiga da addu'arsa, ba komai ni na tafi. Ana gaya masa ya yanke komai ya fito a guje, ina ya tafi. Kenan a lokacin da baka tsammanin abu Allah zai iya kawo shi. An gane ko? Don haka inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayi mabuwayi, babu wani abin da ke gagara Allah. Sannan arrahimu, Allah mai rahama ne mai jin kai ga wanda ya ɗau wa'azi ya kiyaye a nasa harkokin. To kuma da ganin lokaci ya yana daga mana hannu, har ma mun ƙara minti 1. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi Allah ya yafe mana. Muna ɗaya kamanta ƙoƙarin fara karatun ƙarfe 8 kamar da muka yi alkawarin nan. Mu ƙoƙarin kamanta yin hakan. Shi kansa farawa 8 a tashi taran kamar wani nau'i ne na alkawari. To mun ga ƙoƙarin cika shi. Shi yasa yau mun zo mun zauna 8 ta yi dot, kuma yanzu 8 da minti 1. Don haka za mu tsaya 9 da minti 1 nake so in ci. Da haka za mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Takaitaccen bayani zan yi akan wannan kwamiti na marayu. Mun faɗi cewa za a rubuta takarda wadda za a kai wa mutane, wadda takardan akwai lambobin akawun uku. Hikimar sanar da mutane haka, kar ka je ka ga wannan takarda ana rabawa akan neman taimako ka ce a'a, ni fa ina zuwa tafsirin kuma ban ji an ambaci takardar. To shine wannan hikimar. Abin da aka rubuta a cikin takardar shine assalamu alaikum zuwa ga an bar gurin da za a sa sunan mutum. Ce bayan gaisuwa da fatan alkhairi, kwamitin tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi ƙarƙashin kwamitin tafsirin Malam Abubakar Muhammad da Talakawa, wanda yake gabatarwa a masallacin Juma'an Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke anguwar Arikime, Potiskum, Yobe State, yana miƙa muku ƙoƙon bara na neman taimakon ku na zannuwa, yadi, takalma ko kuɗaɗe don ya raba wa marayu maza da mata ranar rufe tafsirin da yake gabatarwa. Kwamitin zai raba fom a marayu su ciki sunayensu, shekaru, anguwarsu da lambar wayar wakilansu, suna da kuma adireshi. Sai aka ce mai niyyar taimakawa ga akawun na wakilan kwamitin kamar haka. Sai aka sa na ɗaya shugaban kwamitin Malam Ahmad Musa Bela, aka sa akawun lambarsa 3100969563. Sai lambar wayarsa 07038353835. To akwai gurbin sa hannu, za ku ga ya sa hannu. Hikimar sa hannun kwamitin a wakilan, kar a kai ma baka ga sa hannu ka ce kai wannan kar wasu 'yan damfara ne suka kawo. Don ka ga da sa hannun kwamitin wakilin a abin nan, sa hannun wakilan kwamitin zai alamta ma eh lalle haka ɗin ne. Sai mataimakinsa Malam Idris Muhammad, shi kuma akawun lambar wancan na shugaba First Bank ne. Mataimakinsa Malam Idris Muhammad, akawun lambar shi ne 159104431, Access Bank.
Lambar wayarsa 08167548635. Sai sakatare Shu'aibu Sani, shi kuma lambar akawun ɗin 8035668748, Opay. Shi kuma lambar wayarsa 08035668748. Sai ma'aji, shi kuma ma'aji Suleiman Adamu Keri, lambar akawun 3126792101, First Bank. Lambar wayarsa 08060851272. Ce Allah ba da ikon taimakawa, amin. To wannan takarda da kuka ganta za a yi photocopy, za a raba wa wakilan kwamitin, sannan duk masu zuwan nan kowa gobe za mu bashi, yana da mutumin da zai taimaka ya bashi. In ka sa wannan kuɗi tabbas zai je asusun wannan kwamiti na marayu. A jama'a, kar ku ga mun fiye yawaita bayani. Yanzu in ba mu wannan bayanin ba, kai kana zuwa tafsirin sai ka je kaga ana raba takarda, ita wannan ƙarya ne. Mu mun zo gun tafsirin ba mu ji an yi ba, amma yanzu da kaga an ji, da ka ji, idan ka je kaga ana yi, kaga ƙarfafa gwiwa za ka yi. Malam, sai ka zo ka rufe mana da addu'a insha Allah.
Kuma malam, babin tambaya zai yi wune tun da ana zamani, zai yi wune waɗanda suke amfani da social media su ɗau takardar nan su yi posting a sama?
Eh, gaskiya ya kamata.
Waɗanda suke Facebook da Twitter ko WhatsApp, ya ganin za su iya ɗaukan hoton takardar, sai kowa ya posting ya rubuta a shafinsa.
Gaskiya za mu ba. Insha Allah.
Eh.
صلوا على النبي الكريم.